Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabbin har-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum biyar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wani taro na musamman a yau inda za a tattauna har-haren da Isra'ila ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Shugabannin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki da ake kira G7 na cigaba da halara a Canada domin halartar wani taron kwana 3. A yankin Gabas ta Tsakiya kuma, yayin da rikici tsakanin Iran da Isra'ila ke ƙara ƙamari, masana harkokin diplomasiya na cigaba da tsokaci kan irin tasirin da yaƙin zai yi kan yunkurin da ake na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
Iran an riga an cuce su, ba su suka fara wannan yaƙi ba. Isra'ila ne kawai, saboda su sun ɗauka duk abin da suka ga dama za su yi a duniyan nan za su yi, saboda Amerika suna goya musu baya.
Muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila da Iran sun ci gaba da musayar wuta a cikin dare yayin da aka shiga kwana na huɗu ana rikici tsakanin ƙasashen biyu. Ana ta jin karan fashewa abubuwa a manyan biranen ƙasar Isra'ila da suka hada da Tel Aviv da kuma Haifa. Hotuna da aka wallafa a intanet sun nuna yadda gine-gine suka ruguje. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce mutum biyar ne suka mutu, sana wasu sama da 90 kuma suka jikkata.
Earlier, Iran confirmed that the head of the Islamic
Wakilin BBC ya ce tun farko dai Iran ta tabbatar da cewa an kashe shugaban sashen leƙen asiri na rundunar dakarun kare juyin juya hali na ƙasar da mataimakinsa da wani kwamanda a wani harin da Isra'ila ta kai a birnin Tehran. Ma'aikatar lafiya ta Iran da ta ce akalla mutane biyar, wato 224 ne suka mutu tun bayan da aka fara kai mata har-haren. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IAEA, ta shirya wani taro na musamman a yau inda za a tattauna har-haren da Isra'ila ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Majalisar gudanarwar hukumar za ta gana ne sakamakon wata buƙata ta musamman daga Rasha. Shugaban hukumar ta IAEA, wato Rafael Grossi, ya shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a cewa Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran da ke Isfahan da Fordo da kuma babban cibiyar sarrafa uranium ta ƙasar da ke Natanz. Wato an kashe masana kimiyya shida da suka hada da ƙwararru kan makamashin nukiliya guda biyu a har-haren. Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su aiwatar da abin da ya kira shirin korar baƙi mafi girma a tarihi, lamarin da ke tabbatar da aniyarsa ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da kwararowar 'yanci rani. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce dole ne a faɗaɗa yunkurin tsare da kuma korar abin da ya kira miliyoyin baƙin haure daga manyan biranen Amurka kamar su New York da Chicago da kuma Los Angeles. Ya zargi biranen da kasancewa cibiyoyin iko na jam'iyyar Democrats, yana mai cewa suna amfani da baƙin haure wajen tafka magudi a lokacin zaɓe. A baya bayan nan dai an kwashe kwanaki da dama ana zanga-zanga a birnin Los Angeles inda aka kama ɗaruruwan mutane bayan wani samamin da jami'an shige da fice suka kai. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dan wasan ƙwallon golf GG Spawn na Amurka ya lashe wato gasar US Open ta bana, inda ya doke Robert McIntyre na ƙasar Scotland da tazarar bugu biyu a zagayen ƙarshe na gasar da aka gudanar a filin wasan Oakmont Country Club da ke Pennsylvania. Dan jihar California mai shekara 34 ya kai bantansa ne bayan ruwan sama ya tilasta dakatar da wasan na sama da minti 90, kafin daga baya dawo ya lashe babban kambunsa na farko a zagayen ƙarshe na gasar. Gasar US Open dai na da matuƙar muhimmanci a ɓangaren wasan golf inda kowane ɗan wasa ke burin lashewa. 'Yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka sun kama wani mutum da ake neman ruwa a jallo bisa zarginsa da aikata kisan gillar da aka yi wa wata 'yar siyasar jam'iyyar Democrat da mijinta a wani hari da ake kyautata zaton na siyasa ne. An harbe Melissa da Mark Hortman ne ranar Asabar a gidansu da ke arewacin birnin Minneapolis. Drew Evans shine sufeto na ofishin bincike na laifuka wato a Minnesota.
Over 100 law enforcement officers and numerous
Ya ce wato sama da jami'an tsaro 100 ne suka shiga aikin neman wanda ake zargin mai suna Vance Luther Bolter mai shekara 57. 'Yan sanda sai sun ce Bolter yana ɗauke da makamai a lokacin da aka kama shi, amma ya miƙa wuya cikin ruwan sanyi bayan an kalubalance shi. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni.
Shugabannin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki da ake kira G7 na cigaba da halara a Canada domin halartar taron kwana 3 inda ake tunanin batun rikicin Isra'ila da Iran ne zai mamaye tattaunawar. Ƙasashen Burtaniya da Faransa dai sun kira ga ɓangarorin biyu da suka yi zuciya nesa, yayin da Japan ta yi alawade da harin na Isra'ila. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ana tunanin shugabannin ƙungiyar ta G7 za su nemi shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da tasirinsa kan Isra'ila domin kaucewa rikidewar rikicin ƙasar da Iran zuwa yaƙi. Yayin da yake barin Washington, Donald Trump ya ce yana fatan ɓangarorin biyu za su cimma yarjejeniya tsakaninsu, tare da cewa wani lokaci sai sun gwabza. Ana ganin haɗuwar manyan ƙasashen bakwai da suka ƙunshi Burtaniya da Kanada da Faransa da Jamus da Italiya da Japan da kuma Amurka wata babbar dama ce ta sasanta rikicin. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ta zanta da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, kuma a cewarta ta shaida masa cewa bin hanyar diflomasiyya ce ta fi dacewa da Iran, amma ba tare da ta nemi gaggauta tsagaita wuta ba. Iran dai ta sha nana ta cewa tana ƙoƙarin inganta makamashi ne maimakon nukiliya da Isra'ila ke tunani. Duk da wasu ƙasashe sun yi imanin cewa Isra'ila ita ma na da makamin nukiliya, amma bata fito fili ta bayyana ba. Iran da Isra'ila dai sun ci gaba da kai wa juna hare-hare yayin da aka shiga rana ta huɗu a sabon rikicin. Jami'an agaji a Isra'ila sun ce mutum huɗu suka mutu a sabbin hare-haren Iran. Ma'aikatar lafiya ta Iran kuma ta ce aƙalla mutum 224 Isra'ila ta kashe tun soma hare-harenta a ranar Juma'a.
Ta da Awal Ahmad Janyau da wannan ƙarin bayanin. To koya masana ke kallon rikicin na Isra'ila da Iran? Ko akwai yiwuwar samun zaman lafiya nan ba da jimawa ba? Kan wannan batu na tattauna da Ambasada Suleiman Dahiru, masani kan harkokin diplomasiya a Najeriya.
To ai kamar ma su fara wannan yaƙin da suke yanzu ba a zaman lafiya. Wannan Middle East da ake magana a kai wuri ne wanda ba zaman lafiya. Wannan yaƙin da ya shigo tsakanin Isra'ila da Iran ya bi ya dagula komi. Zaman lafiya da za a yi sai dai da Isra'ila da Amerika sun samu biyan buƙata na abubuwan da suke so su yi a Iran. In dai ba su samu waɗannan abubuwan da suka sa a gaba ba, to ban yi tsammani wannan rikicin zai ƙare ba.
To akwai taro na ƙungiyoyin ƙasashe na G7 da za a yi a yau, kuma ana sa ran za a tattauna wannan batu. Kana gani zai iya samar da mafita?
Ni ban yi tsammani ba. Ai su G7 ɗin za su zo su ce abin da Isra'ila suka bai kyautu ba, bai kamata sun haura da yaƙi da Iran ba. Amma kuma su ba za su fito fili kamar yadda Donald Trump zai fito fili ya yi magana ba. Don haka wannan G7 da za su yi meeting ɗinsu a Canada, ni ban ga tasirin wani abu da zai fito daga ciki ba. Iran an riga an cuce su, ba su suka fara wannan yaƙi ba. Isra'ila ne kawai saboda su sun ɗauka duk abin da suka ga dama za su yi a duniyan nan za su yi saboda Amerika suna goya musu baya.
To akwai fargabar da ake yi cewa wannan rikici zai iya bazuwa ya karaɗe yankin baki ɗaya. Akwai yiwuwar hakan bisa ga yadda al'amura suke tafiya?
Eh, zai yiwu. Ai Iran sun riga sun faɗa. Sun ce abin da Isra'ila suke yi suna yi da goyon bayan Amerika ne. Idan har abun ya zo ya kasance duk wasu abubuwa na Amerika da suke cikin Middle East, Iran za su yi attacking. To in suka yi attacking, Donald Trump ya ce Amerika za ta shiga cikin yaƙin. Amma in za a faɗi gaskiya fi sabilillah, Amerika tana cikin yaƙin. Amerika ta amince da wannan yaƙin. Amerika ta ba da kayan yaƙi. Don haka yanda na gani wannan rikicin sai Allah kaɗai ya sanar yadda zai ƙare.
Ambasada Suleiman Ɗahiru kenan, masanin harkokin diplomasiya a Najeriya. To a Najeriya, jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar wato NDLEA sun sanar da kama kwalaben maganin tari masu ɗauke da sinadarin wato codeine da kiyasin kuɗinsu ya kai sama da naira biliyan 1. Matsalar fatocin miyagun ƙwayoyi dai babbar barazana ce a Najeriya, kuma hukumar ta NDLEA ta ce tana ci gaba da aiki tuƙuru a yunkurinta na shawo kan matsalar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar da mai magana da yawun hukumar da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA, Femi Babafemi ya fitar, ta ce sun kama kwalaben maganin tarin ne sama da 150,000 a ranar Juma'ar ƙarshen makon nan a tashar jirgin ruwa ta Oni da ke Fatakwal, yayin wani sumaman haɗin gwiwa da suka yi da jami'an hukumar hana fasakauri ta Najeriya kwastam da kuma sauran hukumomin tsaron ƙasar. Sanarwar ta ce maganin tarin da an zuba su ne a cikin wata kwantena wadda a kanta ne suka kai su maman. Haka kuma ta ce tuni ta kama mutum uku da take zargin su da hannu a safarar maganin tarin a wani wajen aje kaya da ke Obirakai a yankin ƙaramar hukumar Odukpani a jihar Cross River. Sannan ta ce a yayin sumaman da suka kai wajen aje kayan da ke Obirakai sun kuma gano kunshin ganyen wiwi da yawansa ya kai kilogiram 2,687. Har ila NDLEA ta ce ta sake kama wasu mutane da take zargin dilolin ƙwayoyi ne a tsakanin titin Bauchi zuwa Jos. Ta ce ta kama su da kunshin tabar wiwi 195 da nauyinta ya kai kilogram 287. Sanarwar Femi Baba Femin ta ce a ranar 12 ga watan Yunin da muke ciki ne dai a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya suka gano buhu 14 na ganyen tabar wiwi wanda aka ɓoye su a cikin wani kwale-kwale da ke gaɓar ruwa na shaƙatawa na Oneru. Sannan kuma sun kama wasu 'yan kasuwa biyu a Maiduguri bayan sun sauka a filin jirgin sama na Muhammadu Buhari da ke jihar ta Borno. Ta ce ta kama su ne bayan samun su da ƙwayoyi iri-iri da kuma kunshin hodar Iblis wadda aka zuba ta a wani mazubi na daban wadda aka yi mata ɓadda bami a matsayin kayan da aka amince a shigo da su ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baku ba.
To madalla, da haka kuma lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti wato 16 a Najeriya da Niger. Wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewa sabbin hare-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun sanadiyar mutuwar aƙalla mutum biyar. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda masu fafutukan kare haƙƙin bil'adama suka fara ƙorafi bayan kotun shari'ar sojoji da ke wato birnin Yamai ta aike da wasu 'yan jarida biyu gidan yarin da ke jihar Tilaberi. Yayin da 'yar jarida ta uku da aka kama su tare aka barta a hannun kotu a Yamai.
An tsare 'yan jaridar ne dai a ranar 9 ga watan Mayu a Agadez kafin aka wuce da su birnin Yamai a ranar 14 ga wata, inda ake tsare da su a cibiyar hukumar jandarmeri kafin kotu ta aike da su gidan yari. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Yanzu haka dai 'yan jaridar na gidan rediyo mai zaman kansa na Sahara FM da ke Agadez da suka hada da Hamid Mahmud da kuma Muhammad Bashir na gidan yarin na Kwalo, inda alkalin kotun sauraron kararrakin tasojoji ya aike da su. Sai dai Masa'uda Jaharu cikonta ukunsu kotun ta mata sakin talala, amma kuma kotun ta umarce ta da ta kasance ƙarƙashin shari'a tare da haramta mata fita daga cikin garin Yamai saboda buƙatu na bincike, kamar yadda rahotanni suka ambato. Ana tuhumar 'yan jaridar ne da laifin wallafa labarin nan da ya yi bayani kan lalacewar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan sha'anin bayanan sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha da kuma Turkiya. Bayanan da hukumomin na Nijar suka ce ba su da tushe balantana makama. Kakatu da wani mai rajin kare bil'adama na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya koka da wannan matsala, yana cewa.
Lalle abokan aikin Muhammad Mohammed da Mamman Bashir, kotu na soja ya tukuras da su kuma an aika su gidan yari na Kolo. Abun a sha ne cikin su. To abun kuma da ke ce alhamdulillahi, ko da yake ba kare ba, ita Malama Masa'uda dama su ne ita ta samu kamar sakin talala, amma ko da yake ita da kanta za ta zamna a kalkashin shari'a, tunda kowane lokaci aka ce za a neme ta. Lalle abun bakin ciki ne, amma muna fatan za mu zo ƙarshen wannan abun da wuri. Kuma bai kamata ba, ko da yake muna cikin mulkin soja ne, ai mulkin soja sun ce sun yarda da duka yarjejeniyoyi manya-manya na kasa da kasa wanda ƙasar Nijar ta sa hannu, ko da yake constitution bai na, kuma ko charte na refondation ka ɗauka, duk abin da ya diba wurin kare hakkin bil'adama sun ce sun yarda za a yi amince. To shine muke fatan mu ga wannan ƙarshen abun da wuri.
Kakatuda ya kuma koka da yadda gabaki ɗaya ƙungiyoyi da na 'yan jarida da na farar hula na cikin gida suka yi gum kan wannan batu.
Abun bakin ciki shine kowa a cikin ƙasar nan ya yi zut, amma ƙungiyoyin fararen hula ne, amma in ka ɗauka kungiyoyi na kare hakkin 'yan jarida ne, kowa ya yi tsut yana kallo ya sa ido. Sai dai wasu kungiyoyi na fararen hula da ƙungiyoyin na kare hakkin bil'adama da kungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashe daban na duniya ne suke tofa albarkacin abin da yake. Wannan bai kamata ba. Ya kamata mutane su dawo a ci gaba da yi abin da duk cikin abi ka'ida na doka, mu ce abu kaza in an yi ya kamata ya yi, in abu kaza bai yi ba ya kamata mu ce bai. Shi cewa Malam Bahaushe ya ce jara kayanka ba sabke mu raba ba ne.
Lamarin dai ya ɗauko tushe tun a ranar 7 zuwa 8 ga watan Mayu da aka tsare 'yan jaridar a ofishin hukumar 'yan sanda da ke Agadez. Kayan a ranar 9 ga wata a gabatar da su gaban alkali mai bincike, wanda ya umarci a sallame su bayan sauraron su da ya yi saboda rashin isassun hujjoji na tuhume-tuhumen da ake masu a wancan lokaci. Sai dai bayan 'yan sa'o'i kaɗan a cikin daren Juma'a 9 ga watan Mayu zuwa Asabar 10 ga wata, jami'an tsaro na gendarmerie suka sake kama su. Wannan dai ba shine karo na farko ba da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke kama 'yan jarida bisa zargi daban-daban da suka hada da na cin amanar ƙasa, yi ma ƙasa zagon ƙasa, tallata ta'addanci da sauransu.
To rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu ga Muhammad Annur Muhammad ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Bayyanar wayar salula ta shafi kasuwar abubuwa da dama da jama'a ke amfani da su a sassan duniya, waɗanda suka hada da kalkuleta da cocilan da kwamfuta haɗi da agogon hannu da makamantansu. Malam Muhammad Sani mai sana'a sayar da agogon hannu ne da gyaransa a Abuja. Na iske teburinsa da agogunan sababbi da na gyara. Koya kasuwar take a yanzu?
Kasuwar agogo yanzu alhamdulillah, saboda mutane wasu sun gane cewa agogo ba wai lokaci ba ne kawai. Suna ɗaukar shi ado ne. Duk kayan ma da suka sa, wani za ga ma yana da agogo na sama da 10, 15 yana sawa, saboda kawai ya ɗauke shi ado, kamar takalmi ka matching kalo, haka shi ma agogo ya mai da shi. Da lokacin da waya ta fito, a wannan lokacin kasuwa ta ɗan shafi mutane kasuwar agogo, saboda kowa ya ce ga waya ga waya. Amma daga baya da mutane kuma suka saba da wayar, aka gane ga ai agogo ado ne, ba ruwansu da maganan waya. Dan in maganan waya ne ma za a daina siya, ko guda ɗaya ba za a siya. To ya kasance yanzu kasuwar shi ma tana tafiya fiye da da.
Harkar ayyukan gine-gine na bunƙasa a babban birnin Somalia Mogadishu yayin da ƙasar ke farfadowa daga matsalar tsaro ta masu ikirarin jihadi. Wannan ya samar da dama ga mata da suka yi karatun injiniya na gine-gine inda ake damawa da su a wannan kasuwa da ta buɗe.
Hukumar tabbatar da ingancin abinci ta Birtaniya ta ce akwai wasu tarin alewa daga Amurka da sha ko cin su ke da haɗari domin za su iya lalata ƙwayoyin halittar mutum na DNA da kuma ƙara haɗarin kamuwa da cutar sankara, muddin aka juri shan su sosai zuwa wani tsawon lokaci saboda sinadaran da kayan zaƙin ke ɗauke da su. Akan haka hukumar ta buƙaci 'yan kasuwa da jama'a masu shan alewa da sauran kayan zaƙin da su daina saye da sayar da kayayyakin Jolly Rancher mallakin kamfanin Amurka na Hershey. To amma mai magana da yawan kamfanin na Amurka Hershey ya ce duk da cewa tabbatar da ingancin alewa da kayan zaƙin Jolly Rancher abu ne da suke baiwa fifiko, ba lalle bane su iya tabbatar da cewa kayan kamfanin da ake a Amurka sun dace da dokokin wasu ƙasashe.
Ta gaida Muhammad Annur Muhammad. Da gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wato FIFA Club World Cup, ƙungiyar Botafogo ta Brazil ta doke Seattle Sounders ta Amurka da ci 2-1 a wasan da aka buga ɗazu. To domin jin yadda wasannin yau za su kasance a gasar da kuma sauran labaran wasanni ga Umar Mika'il.
Yau Chelsea ta Ingila za ta ƙara da LAFC ta Amurka a rukunin da a fafatawar neman lashe gasar kofin duniya ta FIFA Club World Cup da ƙasar Amurka ke karɓar bakunci, sai kuma Boca Juniors ta Argentina da Benfica ta ƙasar Portugal a rukunin ca. Wannan ne karan farko da aka ƙara yawan ƙungiyoyin da ke shiga gasar zuwa 32 tun bayan fara ta a shekarar 2000, kuma sun fito ne daga duka hukumomin ƙwallon ƙafa shida na nahiyoyin duniya da ke ƙarƙashin FIFA. Daga cikin sauye-sauyen da aka yi wa gasar har da mayar da lokacin yin ta duk bayan shekara 4, maimakon duk shekara ɗaya da aka saba yi tun daga shekarar 2005. Abokin aiki na Abdulrazak Bello ya duba mana wasu daga cikin sauye-sauyen da FIFA ta bullo da su a harkar gudanarwa da kuma alƙalancin wasan, ga kuma abin da ya tsakuro mana.
Daga wannan gasar, alƙalan wasa za su makala kyamara haɗe da abin maganar da ke rataye a jikin kunnensu, wadda za ta dinga ɗaukar abin da ke faruwa kai tsaye kamar yadda suke gani a cikin fili. Za a dinga saka bidiyon cikin hotunan da masu kallo ke gani a talabijin, amma ba za a dinga nuna abu maras daɗin gani ba, kamar keta ko kuma faɗa tsakanin 'yan wasa. Duk da cewa dai aiki da fasaha wajen gano satar gida ko kuma offside yayin wasa ba sabon abu ba ne, za a yi amfani da fasahar ta wani ɓangare daban da wanda aka saba gani ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar basira ko kuma artificial intelligence a turance. Kyamarori 16 ne za su dinga bayar da hotunan abubuwan da ke faruwa zuwa ga na'urar ta AI, wadda ita kuma za ta dinga sanar da alƙalan wasa cikin gaggawa da zarar ɗan wasan da ke offside ya taɓa ƙwallo. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya na fatan wannan matakin zai taimaka wajen rage yawan lokacin da ake ɗauka kafin yanke hukunci kan satar gida, ba kamar daɗewar da ake gani ba kafin yanzu da ake amfani da na'urar VAR kawai. Masu tsaron raga za su fuskanci cikin sauri ba kamar a baya ba idan suka riƙe ƙwallo saboda ɓata lokaci. Dokar ta ce masu tsaron raga kada su riƙe ƙwallo a hannu sama da daƙiƙa ko kuma sakan 6, amma kuma alƙalan wasa ba su fiye hukunta su da sauri idan suka aikata hakan ba. Yanzu alƙalin wasa zai iya yi wa gola gargaɗi daga daƙiƙa 5 ta hanyar ƙirgawa da hannunsa, daga nan kuma dole ne golan ya saki ƙwallo daga hannunsa kafin daƙiƙa 8. Idan mai tsaron raga ya ƙi sakin ƙwallo a daƙiƙa 8, za a hukunta kulob ɗinsu ta hanyar baiwa abokan hamayyarsu bugun kwana maimakon bugun tazara da ake bayarwa a baya.
A gaishe da Abdulrazak Bello. Tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico ta fara kare kambunta na gasar Gold Cup bayan nasarar doke Dominican Republic da ci 3-2 ranar Asabar a birnin Los Angeles na Amurkan. Kofin na Gold Cup shine mafi daraja tsakanin ƙasashen yankin nahiyar Amurka ta Arewa da tsakiya da kuma Caribbean. A yau kuma za a ci gaba da fafatawa a gasar da wasa biyu. Costa Rica da Suriname a rukunin A da kuma wanda Saudiya wadda aka gayyata gasar za ta buga da Haiti a rukunin D. Italiya ta naɗa tsohon ɗan wasanta Gennaro Gattuso a matsayin sabon kocin da zai jagoranci tawagarta ta ƙwallon ƙafa. Tsohon tauraron AC Milan mai shekara 47 ya maye gurbin Luciano Spalletti ne wanda aka kora a makon da ya gabata. Gattuso ya buga wa Italiya wasa 73 kuma yana cikin tawagarta da ta lashe gasar kofin duniya ta 2006. Ko sabon kociyan na da ƙwarewar da zai iya sauya alƙiblar Italiya? Ga mai sharhin wasa Anthony Richard daga Kaduna, Najeriya.
So wannan dai abun ya zo mana da mamaki sosai saboda Akwai mutanen da ya kamata dai a mu a 'yan fashin baki, akwai mutanen da muke ganin ya cancanta a basu wannan mukamin, ba lallai sai Gattuso ba. Saboda dai Gattuso dai a yadda muka san shi a yanayin ƙwallon ƙafa lokacin da ya yi rawan ya buga ƙwallon ƙafansa, mun dai ga cewa ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari, yana shi mutum ne mai.